Da ke ba. Kin ji kam? Ki yi haƙuri ki bi abin da aka ce ki bi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato Jamila, abin da ya sa na kawo ki wannan gida da kaina shine domin ki san muhimmancin wasiyar da zan miki. Ina so ku sani, gabaki ɗaya 'ya'ya ne ku, kuma lokacin da na kawo ki wannan wuri na nema ban nemi ra'ayinki ba, haka zalika shi ma ban nemi ra'ayinsa ba, amma duk baki ɗaya kun tabbatar da cewa ba zan yi abin da zai cutarce da ku ba. Burina ku kyautata min zato kuma ku haɗa kawunanku ku zauna lafiya.
Haka ne Abba, mun gode. Insha Allah kuma za ka same mu masu biyayya a gare ka. Allah ya ƙara girma.
Alhamdulillah. Allah ya ma albarka. Jamila, kin ji abin da mai gidanki ya faɗa, ko ki ma za ki min wannan alƙawarin? Allah ya muku albarka. Na gode, na gode. Ismaila, mace da ka ganta ko mai girmanta ko mai shekarunta, haƙuri shine jari. Don haka ina umartar ku ga baki ɗayanku ku zama masu haƙuri. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani mutum nagari yana nema ya koyi da shi. Mata, samari, ana soyayya a waje waɗanda suka samu dama kenan. Za ka ga ana ta yi, ana ta yi. Amma tasirin aure shine zaman. Duk soyayyar da aka yi ta aka gama a waje, yanzu nan ya zo, abu da ya kamata ku yi shine zaman haƙuri. Mace duk shekarunta, duk girmanta, abu mafi muhimmanci shine sai an yi haƙuri da ita. Kuma aure shine sai kun samu fahimtar juna, ku zauna lafiya, ku zama masu haƙuri, kuma kowa ya kula da haƙƙin kowa. Kuma duk abin da ta yi ma fito ka gaya mata, wance kin min kaza, kin min kaza, wance ita kuma ta ce in ta tabbata kin yi ba shi haƙuri, in Allah da ba za a sake ba. Haka zalika ke ma in yi miki fito ki masa, shine kin masa adalci, kai ma kai mata adalci. Amma idan kun bar wannan abin a zuciyarku, to daɗa girma yake, daɗa girma yake, sai ga cewa daga ƙarshe an zo ba a samu abin da ake so ba. Don haka ki zaman amana, ku kasance cewa duk abin da za ku yi ku riƙa duban Allah, ku zo masu ibada, abin da Allah ya ce ku yi, abin da ya ce kar ku yi, kar ku yi shi. Kuma ku kyautata addu'a. Fatan Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya kautar da duk wani abin ki, Allah ya muku albarka, Allah ya shiga cikin al'amura, Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba. Assalamu alaikum, ni zan koma.
Assalamu alaikum. Gajiyar ne haka? Tashi ki je ki alwala. To shikenan, bari na shiga na je na ɗaura alwalan. In na fito in ya so ke ma sai ki ko? Amarya. To, tashi ki je ki alwalan ki zo mai sallah. Tashi mana. A'a, daga shiga yin alwala har kin yi nauyin bacci haka? Gaskiya har nan tafi na gajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Jamila?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake so in sanar da ku shine mu sani. Mun san cewa wannan rasuwa da aka yi ba ƙaramar asara ba ce a tare da mu. Amma abin da ya fi shine Mu tarkata mu fawwala wa komai ga Allah. Domin ina so in tabbatar muku shi da ya yi su ya fi mu san su. Don haka ba abin da ya dace mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi musu addu'a ta Allah ya rahama musu. Mu ci gaba da haƙuri da juriya domin shi ne mai yanda ya so a lokacin da ya ga dama. Don haka abin da nake so da ku shi ne daga yau kukan nan ya isa haka. Tun da aka yi mutuwan nan kuke kuka har kwana 40. Don haka abin nan ya isa, a tsagaita, a daina shi haka. Kai kuma Ismail, na so in tambaye ka, idan za ka iya auren bazawara, ga Amina nan na baka ita.
Haka ne Alhaji. Na gode. Zan so a ce ina aure Amina ko ba don komai ba, ko don daraja da kimar gidansu da kuma kimar iyayenta. Amma da na yanke shawaran cewa ba zan ƙara aure ba har sai na je na bincike kaina, na gano me yake damuna. Domin ba zan ci gaba da neman auren 'ya'yan mutane ina saka rayuwarsu cikin haɗari ba.
Yanzu na taɓa tabbatarwa cewa har yanzu kai yaro ne. Rayuwarka, duk wani abu da za ka yi shi a duniya ba ka da ikon yinsa, Allah shi ne mai yi. Kuma yanzu kana so ka gaya min cewa baka san Allah shi ne yake da ikon yin komai ba? Baka san Allah shi yake da iko a kanka ba? Baka san Allah shi ne yake riƙe da rayuwarmu ba? Baka san Allah shi ne yake kashewa yake rayawa ba?
Ko kaɗan ba hakan nake nufi ba. Amma ba zai yiwu ba a ce 'ya'ya biyu sun rasa rayukansu a sanadiyar aurena.
To ina so in gaya ma, ai ba kai ka kashe su ba. Allah shi ne ya ɗauki numfashinsu. Allah ya ƙaddaro cewa ga lokacin mutuwarsu. Saboda Bahaushe yana magana tun ran gini tun ran zane. Tun ranar da aka ce zo duniya, Allah ya riga ya rubuta maka ranar rasuwarka. Saboda haka maganar kai ne ka kashe ba kai ba ne. Kuma ina so in tabbatar maka ni a zuciyata ban ɗauka, ban yarda da cewa kai ne silarsu ba. Domin ko suna gidanka ko ba sa gidanka, ko a gida suke ko a ina suke, kwanansu ya riga ya ƙare kuma sai sun tafi. Allah ya riga ya rubuto wa mutum duk ɗan adam cewa ga iyaka numfashinsa tun daga ranar da zai fara zuwa duniya har zuwa ƙarshe. Saboda haka wannan lokacin yana ƙarewa, ba kai saka ƙara sakan ba.
Alhaji, wai kai me kake nufi da wannan abin ne? Me kake nufi da haka? Wai shin so kake ne ka sa yarinyar nan taka cikin halaka? So kake ka sa ta a halaka? Mu binne 'ya'yanmu da hannayenmu? Haba Alhaji.
Jummai, wai me yasa ki so ki yi tunani ko ki mai da mu zamanin jahiliya? Mu fa ba jahilai ba ne. Mu fa ba jahilai ba ne. Kuma ma wai meye shaida cewa shine sanadiyar mutuwarsu? Kina da shi ne?
Alhaji, duk wanda aka bashi ba mutuwa suke. In ya ambata ma mutuwa suke. Ko? Kuma sannan ta ni ina jin mutane suna faɗa cewa kila aljani ne yake tare da su ko aljana masu kishi su suke kashe su. Don haka gaskiya gaskiya Alhaji.
Kai, kai, kai. Wannan tunani naki. Wannan ai duk camfe-camfe ne na mutanen jahiliya wanda ke kankin sani ban yarda da shi ba. Kuma ma wai in tambaye ki, wai ni da kaina ne kawai zan ɗauki yara na in kai su ga halaka? Ba ni na haife su ba? Ko ba na son su ne?
Kai ka haife su. Tabbas kai ka haife su.
Amma ina so in shaida maka, idan ka sake kwata irin wannan, wani abin ya faru, ba hannuna ba kafata. Ka ji ko? Ba kaka kuskura ka sada a cikinsu.
Ina so in tabbatar miki babu abin da zai faru da yardar Allah sai alheri.
Dama wa'ancan ɗin ma haka nan kake ta faɗa. Haka kake faɗa kuma take kasancewa.
To ba ki yarda da yin Allah ba ne?
To shikenan.
Amina, za ki iya jefa rayuwarki cikin haɗari. Za ki iya auren mutumin da 'yan uwanki suka rasa rayuwarsu ta sanadiyar aurensa? Ki faɗa mu, za ki iya wannan kasadar?
Ismail, ba ni da abin da zan ce, saboda mahaifina shine shugaba a gidan nan. Dole ne in yi masa biyayya, ko da a ce ba na so. Ya zama dole in yi abin da yake so, ko da a ce zan bi hanyar da Jamila da Zainab suka bi. Ina nufin ko da zan mutu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ismail.
Na'am Abba.
Ka amince za ka auri Amina?
Alhaji, tamkar uba kake a gurina. Duk hukuncin da ka yanke, shi zan bi.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Amina.
Na'am.
Na aurar da ke ga Ismail. Za ki ba abin da na ce ko kuma za ki ba son zuciyarki?
Na amince Abba.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya. Allah na gode maka da ka bani ikon sadar da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaya ɗaya da ta rage mu. Na yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda ya ba wa Sayyidina Usman ‘ya'yansa guda biyu. Allah, na yi haka ne domin ka. Allah, ka shiga cikin al'amuran. Allah, don zatinka ka fitar da ni kunya.
To, kowace uwa idan yarta ta samu miji tana farin ciki da annashuwa. Amma ni saɓanin haka, abin ya bani da baƙin ciki da fargaba da tashin hankali. Ni na ja hankalin ƙanwarki, ‘yar uwarki Jamila, ta aure Ismail. Dalilin haka, saboda biyayya na mahaifi. To daga ƙarshe gashi duk mutuwa suka yi. Tun daga lokacin nake zargin kaina. Yau gashi ke ma kin biyo ta farken da suka bi. Ban sani ba, kila wannan dafakin da na yi shi ne na ƙarshe. Ke ma ko mutuwar zaki, ko sai gawar ki zan gani. Don haka ban sani ba, ke ma idan kika mutu shikenan ba ni da magaji, ba ni da wacce za ta gaje ni, duk sun ƙare 'ya'ya. To, shikenan, daga wannan rana ba zan ƙara dafa ki ba, ina jin sai gawarki. Allah ya ji kanki.
Insha Allah, Umma. Za ki kuka akan gawata. Kudan biyayyar da muka yi, Allah ba zai tozartar da imaninmu ba.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya yi ni, ya yi ki, sannan kuma ya magabatanmu. Duk abin da zan faɗa miki yanzu, na san cewa kin sani, saboda kin kwatanta makamanciyar rayuwa irin wannan.
Shi zaman aure haƙuri ne. Za ki haƙuri da ni, ni ma kuma zan yi haƙuri da ki. Za ki saɓa mun, ni ma kuma zan saɓa miki. So wannan shine abin da nake son na tunatar da ke. Dole sai kin yi haƙuri, ki gani ki ƙi gani, ki ji ki ƙi ji. Wannan shine.
Da kai nake fahar farin ciki na raina.
Ke kika zama kaddara ta rayuwata.
Na salewa kaina yin tarayya. Da kai kaɗai zan zauna san ba ƙarya. Mai dinga kyautata wa juna ne gaskiya. Abinda baka so faɗa min ne tarbiya. Da gaskiya a zuciya zan yi biyayya.
Jummai.
Na'am.
Me yake nan ne? Ki je ki kwanta mana. Kin ga, ina so in gaya miki. Da yardar Allah ba abin da zai faru. Babu abin da zai samu Amina sai alkhairi. Na haka je ki kwanta. Haba Jummai. Me haka? Yanzu ba za mu haƙuri mu bar wa Allah ikonsa ba? Ai musulmi mai da ƙaddara ne. To kin ga, maimakon wannan tsayuwar da muke, mu je mu yi alwala sai mu roƙa musu Ubangiji, mu yi musu addu'a. Ina ganin haka zai fi ko? Ya haƙuri, zo mu tafi.
Amina! Amina! Wayyo Allah na! Assalamu alaikum.
Ta mutu ko? Huh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu.
Mama kenan. Allah ya raya mana Amina daga daren jiya zuwa yau. Lafiya lau na baro ta gida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Tana raye?
Gaskiya ne. Sai yanzu na ƙara tabbatar da cewa dogaro da Allah da yin biyayya a gare shi babu abin da ya kai su. Duk wanda ya rayu cikinsu to haƙiƙa zai yi nasara.
Wannan haka yake. Alhamdulillah.
Kai Allah, Allah na gode maka.
Bari jin kira Alhaji ku gaisa.
To mama.
Alhamdulillah.
Na'am, Amina. Ya aka yi? Me faru? To tashi mu je asibiti. Tashi tashi dan taso a hankali.
A ya mai cikin?
To jiki alhamdulillah da sauƙi, doctor.
To Allah shi ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Sai dai ina taya ka da murna, matarka tana ɗauke da juna biyu.
Ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Anya ko doctor, akan wannan matsalar ba ta samu matsala da mijinta da baya.
Ya je an duba tabbatar cewa ba ta haihu ba ne yanke wannan hukuncin?
A'a, bai je ba.
Kawai ya ta amfani a familin mu akwai wanda ba su haihuwa.
Abokin ka gode Allah. Wannan kyauta ta Allah kai ne ba ita. Za ka sai dai godiya da Allah.
Allah mun gode.
Kuma ka biyo ni office, ina son akwai ɗan wasu abubuwan da ka son baka. Thank you so much.
Thank you so much.
Na gode.
Karɓi soyayya ta, ki riƙe ta ba don halina ba. Farin cikin da zuciya ke ji akan ki ba zai yi misaltu ba. Ke na riƙe, ke zama soyayya ta, ba wata ba.
Farin jini shi yake sa ayi kwatancin ka har a zuciya.
Da ke nake fahar farin ciki na raina, ke kika zama kaddara ta rayuwata.
Da kai nake fahar farin ciki na raina, kai ka zamo kaddara ta rayuwata.
Na tambaya fuska ce ta bani amsa, ni lalibe a haske shi da cinye gasa. Farin jinin sama yayi wa yara nisa, mai tambaya yana buƙatar ya ji amsa. Ya duniya ta yi min daɗi tun da ke ce za ki zamo kaddara ta rayuwata.
Waɗansu sun ce soyayya da daɗi, suna ta yin tare suna nuna zumuɗi. Ni tawa soyayyar ta wuce ko maɗi, dai kana gaba na dole in yi faɗi. Da zuciya ɗaya na baka duka karina, ka zamo min madubi na rayuwata.
Dukan abin da za ka so ka so shi sosai, don farin ciki na zuci zai yi ransai. Mun yi aure da safe ki bani kosai, mu dinga soyayya ni da ke sosai. A rayuwa zan yi takama da ke, tauraruwa kin zarce dukan mata.
Da kai nake fara farin ciki na raina.
Ke kika zama kaddara ta rayuwata.
Na sare wa kaina yin tarayya, da kai kaɗai zan zauna san ba ƙarya. Mu dinga kyautata wa juna ne gaskiya, abinda baka so faɗa min dai tarbiya. Da gaskiya a zuciya zan yi biyayya, ka zamo min tallafi na rayuwata.
Da waige akan komawa ga so, zuciya da so, baki na da so, kaso a so kashi ne darajar so, babu so kar ka biye wasu so. Da ke nake ke kaɗai zan yi wasu, don tarbiya ta ke ita na so, mai ladabi ke kaɗai ne nake wa, ki zamo min garkuwa cikin su mata.
Na zama kai, ka zama ni, zan dinga ƙoƙari kar ka yarda ni. Ko a gaban wa ka faɗe ni ne, dukkanin cuta kai ne magani. Da san ka ne bacci har kuma da shi na tashi, kai aka zana kaddara ta rayuwata.
Da ke nake fahar farin ciki na raina, ke
Farmata kai?
Da.
Ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.